Waddalilu min sunnati, dalili daga sunna, hadithu Jibrila, hadisin Jibril, almashhur, sananne, an Umar bin Khattab, an karɓo daga Umar ɗan Khattab radiyallahu anhu, Allah ya ƙara masa yadda. Ƙwala, Umar ya ce, bainama nahnu julus, ya ce wata rana muna zaune, inda nabiyyi, a wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, if tala'a alaina rajulun, sai wani mutum ya bullo mana, shadidu bayadi tha'ab, mai tsananin fararen kaya, shadidu bayadi thiyab, mai tsananin fararen kaya, shadidu sawadi sha'ari, mai tsananin baƙaƙen gashi ko mai tsananin baƙin gashi, la yura alaihi atharu safar, babu wata alama ta tafiya a tattare da shi, wala ya'rifuhu minna ahadun, kuma babu wani ɗaya daga cikinmu wanda ya san shi. Fajalasa ila nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, sai zauna kusa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, fa asnada rukubataihi ila rukbataihi, sai jingina gwiwarsa da gwiwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa wada'a kaffaihi ala fakhizaihi, sai ya aza hannayensa saman cinyar Annabi sallallahu alaihi wasallam ko saman cinyar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi wannan hannayensa ya ɗauka ya aza saman cinyar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa sai ya ce, ya Muhammad, ya ce ya kai Muhammad, akhbirni anil islam, ka bani labarin akan menene musulunci. Ƙwala, sai ya ce, an tashhada an la ilaha illallah, ka shaida cewa babu abin bauta wanda bi cancanta da gaskiya sai Allah, wa anna Muhammadar rasulullah, kuma ka shaida annabi Muhammad Manzon Allah na, wa tuqimus salata, ka tsayar da sallah, wa tu'tiyaz zakata, ka bayar da zakka, wa tusawma ramadana, ka azumci watan Ramadana, wa tuhajja bait, kuma ka ziyarci ɗakin Allah, in istata'a ilayhi sabila, idan ka samu iko ka samu dama zuwa. Qala, sai ce, sadaqata, kai gaskiya. Fa ajibna lahu, sai muka yi mamaki, yas'aluhu, yana tambayansa, wa yusaddiquhu, kuma yana gaskanta shi. Qala, sai ya ce, akhbirni anil iman, ka bani labarin akan menene ake cewa imani. Qala, sai Annabi ya ce da shi, an tu'mina billahi, kai imani da Allah, wa mala'ikatihi, da mala'ikunsa, wa kutubihi, da littafansa, wa rusulihi, da manzanninsa, wal yawmil akhir, da rana ta ƙarshe, wa bil qadari, kai imani da ƙaddara, khairihi wa sharrihi, mai kyau da mara kyau. Qala, sai ya ce, akhbirni anil ihsan, ka bani labarin akan menene ake cewa kyautatawa. Qala, Annabi ya ce da shi, an ta'budallaha, ka bauta wa Allah, ka annaka tarahu, kamar kana ganin sa, fa in lam takun tarahu, idan baka ganin sa, fa innahu yaraka, to shi Allah yana ganin ka. Qala, ya ce da shi, akhbirni, ka bani labari, an sa'a, akan alƙiyama. Qala, sai shi ya ce da shi Annabi sallallahu alaihi wasallam, mal mas'ulu anha, wanda an ka tambaya a kanta, bi a'lama mina sa'ili, bai fi wanda ya yi tambayan sani ba. Shi mala'ika Jibrilu da ya tambayi Annabi, shi annabin bai fi wanda shi Jibrilun sanin ansa ba. Qala, ya ce, akhbirni an amaratiha, ka bani labarin akan alamominta. Qala, sai Jibrilu ya ce da shi, qala, Annabi ya ce da shi, an talada amatu rabbatiha, baiwa za ta haifi uwar gijiyarta, wa an taral hufata, Za a ga huntaye, urrata, marasa tufafi, alata, talakawa, ri'a sha'i, masu kiwon dabbobi, yataɓawaluna fil bunyan, suna tsawaita gine-gine. Qala, sai qala famada, sai wannan mai tambayan sai ya wuce, sai tafiyarsa. Falabithna maliyan, bayan wani tsawon lokaci. Faƙala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Umar, ya kai Umar, a tadaruna manis sa'ilu, shin ka san wannan da yake tambaya? Kunna, sai mun ka ce, Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah da manzansa su ne mafi sani. Ƙala, sai Annabi ce da shi, hadha Jibrilu, wannan Jibrilu ne, atakum, ya zo, yu'allimukum, ya sanar da ku, ya koyar da ku, amra dinikum, al'amarin addininku. Wannan shine ƙarshen ba fasali akan imani. Fasali na ƙarshe a cikin wannan al'usul thalatha shine za mu tashi ma'arifatun nabi, insha Allah.